Gaskiya. Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah ya yi zazzafan martani akan wanda suka kashe Muhammad Gwani Ustaz Gashuwa. Ku kasance da mu domin jin abin da ya faɗa. Amma in wannan shine farkon ziyartar ka wannan channel tamu mai albarka, ka tsaya ka danna mana subscribe da alamar like.
Wannan matsalar da ta faru ta Malam Muhammad Gwani Aisam, bincike ya nuna cewa wanda ya kashe shi Kirista ne. A tarihin Najeriya tun da ake ba a taɓa samun wani musulmi da yunifom ɗin gwamnati ba ya kashe wani fasto akan hanya da koma wani irin suna. Na rantse da Allah, wannan abin da wani fasto aka yi ma wannan abin ko yanzu ku dudduba ku gani social media, wallahi da yanzu shugaban ƙasa ya fito ya musu jaji. Wallahi da yanzu an fito an turo tawaga ta ba su haƙuri. Da yanzu an fito ana musu alƙawarin ɗaukar mataki. Maje Malam Jafar an ce ba san wanda suka kashe shi ba ko? Maje Malam Albani an ce ba san wanda suka kashe shi ba. Wannan ai an san wanda suka yi kisan yanzu, an sani. Kuma ku duba ku gani, kisa na cin amana da zalunci. Ka zo da simarka, alama ta mutunci da komai, ka ga mutane su roƙe ka ka rage musu hanya. Wannan a kudanci yadda BBC ta faɗi yadda abin ya faru. A roƙe ka ka rage hanya, ka yadda za ka rage wa mutane hanya. Bayan an yi gama, mutanen nan su mamaye ka, su kashe ka, su ce za su ɗauki motar kasa tafi da ita. Wannan ba ƙaramin cin amana ba ne. So abin da zai ba ku haushi, a na yi debate da wani fasto wanda suke bibiya ta Post Monday a shafin Sarki Zaki. Mun yi episode guda uku da shi. Lokacin da aka zo maganar wannan, ita ce maganar da yake faɗa, kuma zan aika shi ga na farko shugabanninmu na addini. Shugabannin na addini, ban cire wa kowa ba. Dan Izala ne kai, Izalar A kake ko B? Ma'ana shugabannin na Izalar Kaduna ne ko Izalar Jos, shugabannin na Jama'atu ne, wa'annan ɓangarorin, wallahi wannan mutumin yana da haƙƙi a kanku, yana da haƙƙi a kanku a matsayinsa na musulmi kuma malamin addini. Abinda wannan faston ya ce mu, su ba za su zira ido ba kan tana kallo a taɓa ɗanta ba ta ɗauki mataki ba. Kenan which means yanzu wannan abin da Kirista aka yi wa malamin addini, mai kake tsammanin zai faru? Wallahi da yanzu an cika ƙasar nan da hayaniya. Kuma ba za a taɓa gamsar da su ba cewa abinda wannan Kiristan ije'i ba addinin Musulunci ba ne ya sa shi. To mu ba mu ce Kiristanci ba ne ya sa shi, don mu muna da adalci, ba mu ce ba. Amma dai Kirista ne ya ko, to ya kamata su fito su barranta kansu da aikin da yi. Sannan kuma in suna neman adalci, su shiga cikin masu sahun cewa sai an hukunta yaran nan akan abin ne. Kuma hukunci ba na ɓoye ba, hukunci na zahiri wanda za mu gamsu cewa an yi hukunci. Wannan shine abin da yake ainihin wato faruwa a wannan ƙasa tamu. Ga rahoton da
A jihar Yobe da ke arewacin ƙasar, da yammacin yau ne a birnin Gashuwa aka gudanar da jana'izar Sheikh Baba Gwani Ustaz, wani babban malamin addinin Musulunci da ake zargin wani soja da kashewa. Tuni jami'an 'yan sanda suka kama wanda ake zargi da yin harbin tare da wani abokinsa, kuma an soma gudanar da bincike domin gano gaskiyar wannan lamari. Daga Abuja ga Abdu Halilu da ƙarin bayani.
Kisan wannan babban malami Sheikh Baba Gwani Ustaz na Gashuwa ya faru ne bayan da ya taimaka ya ɗauko wanda ya harbe shi a cikin motar shi. Wani mazaunin kusa da wurin da lamarin ya faru ya mini ƙarin bayani kamar haka.
Mun ga abubuwan da ya faru bayan an yi kisa. Wannan malami yana kiransa da Bagwani Ustaz, zai tafi garin sa Gashuwa. A nan Guru ya ɗauko wani soja guda ɗaya zai taimaka masa, zai masa lift, zai kawo shi wurin gari Jajimaji. Shi wannan soja ne yana buƙatar motarsa ne, ya yi dabaru dai ya fito da shi, ya harbe shi, ya masa harbi har guda uku.
A wannan lokaci ne wannan lamari ya faru?
A jiya ne bayan magarba, kamar daga ƙarfe 7 zuwa 8 jiya Juma'a kenan. An harbe shi a kusa da wani ɗan ƙaramin ƙauye ana ce masa.
Cakama.
To me ke nuna cewa kamar shi wannan soja harbi wannan babban malami haka?
Eh to, sojojin an kamo su, an taho da su nan police station na Jajimaji, an kama su su biyu. Na farko shi kadai ne ya harbi malamin, kuma ya kira dan uwansa dan ya zo ya taimaka masa domin su tashi motar malamin. Kauyen suka yi reporting wajen 'yan sanda, suka ce suna tunanin an yi accident a bayan garin su. Ko da 'yan sanda suka je, sai suka tarar abin ba accident bane. To ɗaya sai ƙoƙarin guduwa, kuma suka yi ƙoƙarin samu suka kama shi, suka hada da wanda ya kisan da abokinsa da ya kira, suka kawo su police station Jajimaji. Suna cikin police station muka je muka gani a nan mutane dai sun zo, aka ɗora waɗannan sojoji guda biyu, aka kai su zuwa state CID na headquarter na Damaturu.
DSP Dungus Abdulkarim shine kakakin 'yan sandan Najeriya a jihar ta Yobe, ya tabbatar min da faruwar lamarin da kuma yi mini ƙarin bayani.
Mun samu labari kuma da cafke waɗansu wanda ake zargin su da kashe Sheikh Goni Alfani da ke birnin Gashuwa.
Ana cewa kamar sojoji ne.
Ne haka, a tasu maganan da yana kiran sunansa da Lance Corporal John Gabriel da kuma Lance Corporal Adamu Gideon, wanda suke battalion ta 241 Reki Battalion da ke Nguru. Sheikh Goni ya taso ne daga Kano, ya kamo hanyar Nguru zuwa Gashuwa. A daidai bakin checkpoint ɗin da yake bakin wannan battalion ɗin, sai ya ga wani ɗan kayayyaki a hannunsa, ya tare sai da Allah ya tallafa masa. Bayan ya ɗauki wannan mutumin, a cikin shi mara gurbi yana ɗauke ne da AK-47 a cikin irin gado na sojoji, ya sa bindiga a ciki kuma ba tare da sanya uniform a cikinsa ba. Amma ya nuna wa wannan dattijo cewa shi soja ne. Can sun isa kusa da Jajimaji, sai dattijon a maganin sa fa kenan, shi wannan soja, sai dattijon ya nemi ya yi kama ruwa. Shi kuma bayan da ya ga dattijon ya fito zai je kama ruwa, sai ya fito da wannan gadon nashi wanda akwai bindiga a ciki, sai ya harbe wannan dattijo. A cikin bincike shi ne sai ya bamu waɗannan bayanai akan cewa shi ne ya kashe wannan dattijo domin neman ya saci motar sa zai saida.
Zuwa yanzu su wa'annan sojoji guda biyu suna ina?
Suna hannunmu, suna CID. Mun fara bincike a kai.
Ire-iren waɗannan lamura da ke faruwa bayan kayi taimako su ne ke hana jama'a taimakawa. Hana jama'a taimakawa domin gudun kada ƙari ya zama cibi.
Na saka rahoton BBC ne Saboda kada ya zamanto wani ya ce a'a, ai labarin jita-jita muka ji.
Sashen BBC.
A'a, akwai dalilin. Galibin duk wanda suke bibiya ta sun san ban cika zuwa in ba da labari da baki ba, ko in ɗauko audio in saka, ko in ɗauko.